Shi yasa a rayuwa duk abin da za ka yi ka tsaya wa gaskiya. Garba Mai Dawa, ka ga sakayyar faɗan gaskiya da kai. An kore ka a Maiduguri, an cire maka salaranka da ake baka na hunters ₦30,000 duk wata, an maka barazanan kar ka dawo cikin gari, ka bar musu garin. Kullun kiranka ake ana yi maka barazana, in ka dawo za a kashe ka, za a kore ka, an yanke maka salaranka. Wai gwamna adali ne zai yanke wa ɗan jariri salaran ₦30,000? Saboda ka fito ka faɗi gaskiya guda ɗaya, ka tayar musu da hazo ga baki ɗaya. Sun rasa yadda za su yi da kai, saboda sun san a cikin garin suke, suna da yadda za su yi da kai. To ga cikin ikon Allah, Allah ya saka maka da abin da duk cikin iyayen gidansu ɗin nan ba wanda ya isa yi musu. Cikin iyayen gidan da suka zo suka ɗaure wa gindi, suna zalunci, sun kasa faɗa a duniya cewa suna zaluntar 'yan Maiduguri, suna mulkin kama karya, suna mulkin zalunci, suna mulkin baka isa ka fita ka faɗi albarkacin bakinka ba sai an kama ka an ɗaure ka, da su da karnukan 'yan TikToker nasu. To yau gashi Garba Mai Dawa yana zaune, an masa kyautar kujerar umara, kuma bayan nan za su zagaye duniya kaɗan. Kai, Garba Mai Dawa ba kujerar umara kaɗai ba, Garba Mai Dawa har Senegal sai ya je, har Kaulaha sai ya kai wa ziyara, har Kaulaha sai ya kai wa ziyara. Kuma sannan za a yawon buɗe ido da shi, za a ziyarci Ethiopia da shi, kuma za a je Dubai da shi, duk shi shi kaɗai. To alhamdulillah jama'a, wannan shine ƙoƙarin faɗawa gaskiya. Wallahi abin da gaskiya bata baka ba, ƙarya ko ba za ta baka ba. In kuma abin da ƙarya ta baka, idan kai haƙuri, abin da gaskiyar za ta baka sai ta linkawa abin da ƙaryar ta baka. Ina 'yan iskan celebrity Maiduguri masu ɓoye gaskiya? To yanzu gashi nan kun yanke masa salaransa 30,000 da ake bashi na Hontek, wanda sai da rai ne kawai ka iya zuwa ma a kashe ka. Kun sa shi yayi hijira ya bari ya koma Kano. Wallahi ni na ji daɗin koma kai, koma yanka Kano ma alkhairi ne, ka bar musu wannan tsamin garin nasu. In ban da talauci da masifa da bala'i da ɗaurewa ƙarya gindi, babu abin da yake cikin Maiduguri wallahi. Ɗaurewa ƙarya gindi, ba abin da yake cikin Maiduguri wallahi. Kowa kowa ya koma karan farautar gwamna, kowa akan ₦50,000, 30,000. Matsiyata kawai, daga tsofin har manyan haka suke. Haka daga wani tsoho ma ya taso kaza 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 kamar mutumin kirki. Kuma yanzu wannan surutun nashi da yi, an ba shi kuɗi mai yawa, a ba shi 100,000, an ba shi kuɗi mai yawa, a ba shi 100,000. Gari ga baki ɗaya babu lafiya, ba za mu daina gaya ba ai. An zo an rikice komai. In dai ba su zaka kurara ba, to baka isa ka zage su ba, kuma baka isa ka faɗi aibin su ba. Idan ka sake ka faɗi aibin su, to sai dai ka kai garin. Garba Mai Dawa tun da ya tafi suke masa barazanan kisa, suke masa barazanan dawowa gari, kare sake ya dawo. Bai san inda ya koma din ma ya linka inda yake a zaune ba. Ya koma inda aka san darajar ɗan adam, inda aka san darajar kasuwanci, inda ake kiran mutane ku zo ku yi kasuwanci, ba inda ake koran na cikin garin ba ma, ba inda ake koran na cikin garin ba ma, inda ake kira kai ko na ina kake ka zo ka zauna, za akwai harkar kasuwanci. Ya koma nan ya zauna, duk da irin barazanan da ake masa. Kwatsam sai aka yi masa kyautar umara. Aka ce ba umara kaɗai ba, har da Senegal za a kai ka, har da Ethiopia za a kai ka yawon buɗe ido, kai aka ce har Dubai sai an leƙa da kai, dishi shi ɗaya. A lokacin da kuna nan kuna ta da jijiyar waya akan ₦50,000, 30,000, 'ya'yan iska kawai, matsiyata. Ka tsaya a gaskiyarka, a san ka a faɗan gaskiya. Na rantsa da girman Allah, kulba daɗe ga abinda kake tunanin za ko da ke shi ya maida kuma barata. Duk gwamna Zulum shi ya maida kuma barata. Na rantsa da girman Allah, da dai ban san ɗan Maiduguri wanda ya sha ruwan Maiduguri, ya tashi ya ci abincin Maiduguri, ya sha ruwan Maiduguri, na san shi da maula ba. Ƙarya ne wallahi, babu shi. Amma da yake yau da gobe, bayan ya ja muku talauci, ya sa muku talauci, ya sa muku tashin hankali, ba ku da abin da kuke so in banda ku ci, ku ci, ku ci, ku samu dai abin da za ku cika cikin ku. Yau gashi nan yana zaluncin, kuna ɗaure masa gindi, bai wuce a baku 30,000, 20,000 ba. Duk wannan abin da kuke yi, ba mu taɓa ganin gwamna ya tara TikToker na Maiduguri ya ba su kyautan kujerar haji kamar yadda na Kano yayi ba, ko kuma ya raba musu motoci kamar yadda na Kano yayi ba, ko kuma ya ɗauki makudan kuɗaɗe da gidaje irin yadda muka ga ana ba su ɗan Dimir, ana ba su Garzali Miko, ana ba duk wasu manya-manyan TikToker na Kano, ba a taɓa yi ba. Kai, ko ragon suna ko ragon layya ba a taɓa ba ku ba, nan kuka zo kuna mana ihu. Amma haka ana zalunci, kuma zaluncin da ake yi a cikin garinku kaf arewa ba inda ake fiye da na garinku. An hana komai, an rikita komai, kisa ake, amma baka so ka faɗa ba. Abin da ake so ka faɗa, ka ce mutumin kirki ne, yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza. Allah ya sauke da rayuwar mu, ba za mu taɓa faɗan haka ba wallahi, ba za mu taɓa faɗan haka ba wallahi. Ba za mu taɓa kiran azzalumai a matsayin mutanen kirki ba. Saboda haka ku yi koyi da Mai Dawa ɗaya yayi, gashi nan yanzu an jawo an kai shi umara, kuma bai taɓa roƙon wani ya bashi mota ko kuma ya bashi kuɗi ba. Bai taɓa yi ba, mu taɓa gani ba, ba mu taɓa gani ba, bai taɓa yi ba.
Saboda ya fito ya faɗi gaskiya, ‘'ya'yan iska kawai kuka zo kuka ce salarin shi an yanke, bai isa ya dawo cikin Maiduguri ba, bai aka zo neman shi shagon shi. A hakan kuke mulkin zalunci? A hakan kuke tunanin cewa wai mutane za su dinga muku kallon mutanen kirki? Kallon mutanen kirki, ku hana kowa kawai, ku toshe komai kawai, komai dai a ce sai ku. Ƙarya kuke yi. Na rantse da girman Allah, idan lokacin wulakancin mutum bai yi ba, ku idan Allah bai wulakantar da mutum ba, ku ba ku saka wulakantar da shi ba. Daga lokacin da kuka dasa ayar da za ku wulakantar da shi, daga lokacin kuma Allah zai daga darajarsa. Allah ya kaka Saudiya, mu kuma za mu zo mu zauna da kai. Kana shigowa Saudiya mu zaka tara, mu ma za mu maka zaman mu namu na kanmu idan ka shigo, saboda kai ne gwarzon shekara a Maiduguri, babu sama da kai. Garba Mai Dawa, babu sama da kai. Kuma muna yau bawan Allah nan godiya wanda ya biya maka umara, ya biya maka aikin, ya biya maka umaran nan, kuma ya biya maka yawon buɗe ido. Allah ya ƙara masa arziki, ba dan komai ba saboda faɗan gaskiyarka da kuma dakewa da kai akan gaskiya. Haka muke son mazaje, ba 'yan daudu ba, a ba celebrity 'yan daudu ba, suna nan kawai sai dai a sha bunjima, a sha hula, a je a ce wane sai kayi, na je gidan wane, wane mutumin kirki ne, yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza, a ɗauki 20,000, 30,000 a bawa. Kun ga inda ake kyauta, ko kuma ya kun yi ta roƙo, sai kun roƙi abu sau 100. Har yanzu akwai wani ɗan iska da ake ce masa wai waye ne, Jabir Ƙaura ko kuma Jabir Matsoraci. Kullum in ban da roƙo, a bani mota, a bani mashin, har yanzu ban gan shi ko Keke NAPEP bai da. Shekaran jiya akan Jega ma na gan shi, matsiyaci kawai. Kullum in ban da roƙo ba abin da yake, har yanzu ba wanda ya kira shi ya bashi komai. Ku yi koyi da Mai Dawa, ku faɗi gaskiya ku gani. Ku gani, ka tsaya kan gaskiyarka. Allah ya kaka Mai Dawa, mu ma kanmu akwai abin da za mu shirya maka. Allah ya shigo da kai lafiya, kuma Allah ya tsara wa oganka arziki, ko kuma ce mai gidanmu, dan ya zama mai gidanmu, wanda ya taimaka wa abokinmu, ai ya taimaka mana ne. Wanda ya ɗaga darajar abokinmu lokacin da ake nema a wulaƙanta shi, ai ya zama mai gidanmu. Ai za mu ce ma addu'a, kuma za mu maka talla duk abin da kake so mu yi maka. Allah ya saka da alkhairi. Ku kuma mu zuba mu da ku, in dai zalunci za ku lulluɓe ku ajiye a matsayin gaskiya, mu kuma sai mun tone shi, kuma sai mun faɗa. Ɗaya Mai Dawaye gaba ɗaya ya rikitar da ku, har yanzu abin da ake tattaunawa a kai. Kuma akwai kusan guda 10 wanda za mu fito da shi, wanda sai ya yi kace-kace da ku, sai an ɗaga ku, an mai, sai ya ɗaga ku ya nana ku a ƙasa, dukkan ku da ku da iyayen gidanku gwamnonin, da ku da iyayen gidan naku, wallahi sai kun yi tumbur, sai an daina ganin ku da daraja. In dai gaskiya ce, to mun dinga tono ta.